إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan Sabo unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Juma'a 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Rum. Jiya mun tsaya aya ta 39, yau za mu tashi aya ta 40. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Tayyib. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan ya gaya muna wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah wa ma ataitum min sadaqatin turiduna wajha Allah fa ulaika min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifuna. Bayan Allah ya gaya mana duk abin da muka je nema na kuɗi cikin dukiyar jama'a muka ba su domin mu samu, to wannan baya karuwa a cikin dukiyarmu inda Allah, amma abin da muka bayar saboda Allah shi yake karuwa. Sai Allah ya nuna mana kada mu ji tsoron talauci. Wannan surar da Suratul Ankabut cikin abin da suke ta koyar da mu ko da yaushe, kada mu ji tsoron talauci, mu dai mu tsaya mu yi abin da aka ce mu yi. Arziki na Allah ne. Sai Allah ya ce Allahu alladhi khalaqakum, Allah shine wannan da ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya azurta ku, thumma yumitukum, sannan Allah yake kashe ku, thumma yuhyikum, sannan ya koma tayar da ku. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Cikin abubuwan da kuke hadawa tare da Allah wurin bauta akwai mai yin haka, akwai mai halittar ku, ko akwai mai azzita ku, ko akwai mai kashe ku, ko akwai mai kuma raya ku? Sai Allah ce ansa shine babu. Sai Allah ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. To in babu, lalle tsarki ya tabbatar mai, ya ɗaukaka daga abin da kuke haɗa shi da shi wurin shirka. Domin wanda ya kamata ku bauta ma shine wanda ke muku haka, wanda ke azzita ku, wanda ke raya ku, sannan ya azzita ku, sannan ya karɓi rayuwarku, sannan ya koma raya ku. To shi kaɗai ya cincinta, shi kaɗai ya cincinta ku bauta ma. Imamu Ibn Kathir ya ce wa huwal khaliqur raziqu, Allah shine mai halitta, shi yake halitta kuma yake azzitawa. Kaga wannan ayat ta ƙunshi tauhidin rububiyya, shi ke rayawa, shi yake halitta, shi yake azzitawa, sannan shi yake tasarrufi da rayuwa, ya kashe, ya raya, ya azzita. Sai Ibn Kathir ya ce wa huwal khaliqur raziqu, Allah shine mai halitta, shine wanda ke halitta, shi yake azzitawa. Yukhrijul insana min batni ummihi uryanan, yana fidda mutum daga cikin mahaifiyata yana tsirara. La ilma lahu, baya da ilmi, wala sam'a, baya ji, wala basara, baya gani, wala quwwa, baya da ƙarfi. Thumma yarzuquhu jami'a zalika, sannan Allah ya azurta shi dukkanin wayannan abubuwan. Don shi Imamu Ahmad ya fidda hadisi cikin Musnad ne, ya ce haddathana Abu Muawiya qala haddathana al-A'mash an Sallam bin Sharhabil an Habbata wa Sawa ibnai Khalid qala dakhalna ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Da Habba da Sawa su biyu suka shiga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yuslihu shay'an, Annabi na gyara wani abu, ko da suka shiga Annabi na wani aiki. Fa annahu, sai muka taimake shi wajen aikin da yake, muka kama mai yayi. Fa qala, sai Annabi ya ce la tai asaminar rizqi, kada ku yanki tsammani daga arziki, kada ku kamar Allah ba zai azurta ku ba, kada ku shiga wani talauci ko wani rashi ko wani tsanani ku yanki tsammani cewa Allah ba zai azurta ku ba. Ma tahazhazat ru'usukuma, muddin kawunan ku suna kadawa, wato muddin kuna da rai Allah zai iya azurta ku. Fa innal insana taliduhu ummuhu, dan adam mahaifiya ta yana haihuwa ta yi.
Ahmaru laysa alaihi qishra, yana jajawur, baya da ko hulla, shine baya da wani abu da yake kare mai kai daga iska. Ko da aka haifi mutum ko hulla babu a kai ne. Thumma yarzuquhu Allahu azza wa jalla, sannan Allah azza wa jalla ya azzata shi. Duk wani mai kuɗi da ka sani wanda ya fi kowa kuɗi a garinku ko a ƙasarku ko a duniya, ko da aka haifai ko hulla baya da, haka ya zo tsirara, amma Allah ya yi bashi wannan arzikin. Don shi Annabi sun ce kada ku yanke tsammani daga arzikin Allah. Ɗan adam mahaifiya ta yana haihuwa ta jajawur, babu ko hula a kai ne, babu ko abin da yake kare kai ne daga sanyi ko zafi ko wani abu, sannan Allah ya azurta shi. Don haka arziki na Allah ne, a neme shi wajen halas sai a samu. Sai Allah ya ce zaharar fasadu.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Qul siru.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Sai Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri, ɓanna ta auku a tudu da ruwa, wata abubuwa suna tafiya ba daidai ba, ana rashin lafiyoyi, ana talauci, ana shiga masibu da rashin lafiya, ana samun rashin tsaro a tudu da kuma cikin ruwa. Saboda me? Bima kasabat aidin nasi, saboda abin da hannuwan mutane suka aikata. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, domin ya ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata. Watan ka sashe ne kawai, wa ya'fu an kafe, kamar da ya ce yana yahi abubuwa da yawa, amma wasu nau'ukan zunubai na ɗan adam suke kawo haka. La'allahum yarji'una, kuma Allah na jarraba su ne ko da za su dawo. Kamar da irin da muka bayani shekaran jiya, wa'annan jarabawoyin da Allah yake kawowa na rashin lafiya, jarabawoyi na rashin tsaro, jarabawoyi na tattalin arziki, jarabawoyi suna da alaƙa da saƙon da 'yan adam suke yi. Wannan bai hana a ce a ɗauki sababi ba, a tashi a dage a ɗauki sababi, amma su muminai Allah ya alƙawalin zai jarraba su. Kuma in muminai suka tsaya inda Allah ya tsaye da su, su Allah ya yi alƙawalin zai azzita su. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ya ce da mutanen wata alƙarya sun yi imani suka yi takawa, da mun buɗa musu albarka daga sama da ƙasa, ko ina ya kasance cewa albarka take zuwa. Haka Allah ya ce a farkon suratul Hud bayan aya 1 aya 2, sai Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yursilis samaa alaikum midraran yutikum yursilis samaa alaikum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu. Allah ya ce ku yi istighfari ga Ubangijinku, ku nemi gafara ta yi. Sai wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma, zai jiyar da ku wani jin daɗi zuwa wani lokaci abin ambato. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu, kuma Allah ya ba duk wani mai ɗaukaka cikin ku, Allah ya ba shi ɗaukaka ta yi. Annabi Nuhu ma haka ya ce ma mutane ne, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Idan mutane suka tsaya suka bi Allah suka yi abin da ya dace, in muminai ne, Allah ya yi alƙawalin zai saukan musu da rahama, Allah ya yi alƙawalin zai saukan musu da ni'ima, Allah ya yi alƙawalin zai saukan musu da abinci. Idan suka kauce, Allah ya yi alƙawalin zai dinga ɗanɗana musu azabobi, zai dinga ɗanɗana musu wahala, zai dinga jarabtar su. Kuma wannan kamar yadda muka faɗi a baya, muminai kawai Allah ya wa wannan alƙawali, Allah bai wa waɗanda ba muminai ba irin wannan alƙawali. Don haka kamata ya yi mu gyara, duk wanda ya gaba daidai ba to daga kai ne, daga saƙon Allah ne da ya yi, daga abubuwan da ya aikata ne. Don haka zaharar fasadu fil barri wal bahri, ɓanna da rashin tafiyar lamura daidai da ɓaci da lalacewar lamura ya bayyana fil barri wal bahri, a tudu da ruwa, Bima kasabat aidin nasi, da abin da hannayen mutane suka aikata. Sai na Allah ya ce aidin nasi, hannayen mutane. Bancin sabo ba da hannu ɗaya ke yi ne ba, ana sabo da ƙafa, ana sabo da ido, ana sabo da ƙarfi, ana sabo da wasu gabbai da ba hannu ba, amma mafi yawa da hannu ake yi. Sai Allah ya rinjayar da hannu domin mafi yawa shi ake sabo da shi. Bima kasabat aidin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah yana yin haka ne domin ya ɗanɗana musu sashen abin da suka aikata. Ya ƙara nuna cikakkar rahama Allah da ba duk abin da mutum ya aikata yake kama shi ba. Allah muna ta sabo, muna ta sabo, sai Allah ya kama mu da wasu, sai Allah ya yafe wasu. La'allahum yarji'una, abin da dai ake so shine mutane su dawo, su komo ga hanyar Allah. Kun ga Qur'ani littafi ne kammalalle. Qur'ani littafi ne wanda yake magana a lokacin da aka saukar da shi, yake magana da mutanen da a wannan lokacin, wayanda ba su da intanet, wayanda ba su da jirgin sama, wayanda ba su da technology irin na wannan lokaci, ba su da science. Yanzu Qur'ani ne muna magana. Zuwa gaba za a yi wasu al'umma da suka fi mu ci gaba nesa ba kusa ba. Yadda muke ganin mutanen da suka wuce shekara 100 da suka wuce, muke ganin su cewa ba su kammala ba saboda wasu abubuwa na rayuwa da ba su da. Haka mutanen da za su zo a baya za su dinga ganin mu ya aka yi aka yi rayuwa haka. To su ma Qur'ani zai yi magana da su. Wannan ayat tana cikin ayat da ake amfani da ita wadda fi kowa magana, wacce magana game da climate change da global warming, ɗimamar yanayi da kuma canjin yanayi. Canjin yanayi da ɗimamar yanayi, sai ga kullun zafi yake ƙaruwa. Kullun wasu dabbobi suna ta mutuwa. An ƙiyasta zuwa 2050 duk ɗaya cikin mutum bakwai sai ya bar inda yake ya yi gudu saboda tsananin zafi da kuma inda yake bai zaunuwa, da ambaliyoyi na teku da ake ta samu da komai. Kaga wannan ayat tana ɗaukar haka ƙwarai da gaske. Sannan me ke kawo wannan ɗimamar yanayi? Aikin da mutane ke yi ne. An je an share bishiyoyi, mutum kawai ya sare icce ya zo ya dafa abinci da shi. Bancin iccen nan yana kare rana, yana kare iska, yana kare hamada, yana kare abubuwa da yawa. Kaga zaharal fasadu fil barri wal bahri, lalacewa da ɓanna ta auku a tudu, zafi ya yi yawa, da cikin ruwa ma ƙanƙaru sun narke, kifaye ke ta mutuwa, gulbi yana ƙarewa, ruwa suna ragewa da inda suke suna ƙwarewa. Kaga ɓanna ta auku a tudu da kuma cikin ruwa. Bima kasabat aidin nasi, da abin da hannun mutane ya aikata na sare itace da kuma kunna wuta inda bai kamata a kunna wuta ba, da hayaki da yake tashi, da masana'antu da ake ta yi wanda ke tafi da hayaki sama, duk shi yake kawo ɗimamar yanayi. Sai ya kasance ga yana ana tafi da hayaki. Don shi yanzu ƙasashen da suka ci gaba suna tafiya zuwa greener energy. Sai ya kasance mota ma sai a yi wadda ba ta shan mai, wadda ke amfani da solar, wadda ke amfani da zafin rana. Don haka ba za ta fidda hayaki ba, balle hayakin ya fita ya lalata yanayi. Sai ya kasance zafi ya yi yawa saboda hayakin da motoci ke fisuwa, saboda hayakin da mashin-mashin ke fisuwa, saboda wuta da ake azawa ta itace a yi ta ƙonawa, hayaki yana tashi, saboda itacen da ake ta sarewa, ake ta sarewa. Sai ya kasance cewa shine bima kasabat aidin nas, da abin da hannayen mutane suka aikata. Ga yanan muna gani cewa kullun zafi yake ƙaruwa, kullun dabbobin da a cikin ruwa su ma damuwa suke cikin, mutuwa suke ta yi. Don haka kullum mutane na cikin tsanani bima kasabat aidin nas, saboda abin da mutane suka aikata. Don haka me ya kamata? Mutane su tashi su yi ƙoƙari a rage ɗimamar yanayi. Abu ne wanda ana iya rage shi. Yanzu misali, mutumin da zai je kullum ya sare icce, in ka sare icce ɗaya, to ya kamata ka shuka uku. In ka sare icce ɗaya, ya kamata a ce ka shuka icce uku. Kowa bakin gida ne ya kamata a ce akwai itace, akwai bishiyoyi da ka shuka. Saboda me? Wayannan bishiyoyin suka sa in iska ya zo zai kware maka kwano. Idan ya zo da ƙarfi sai ya shiga cikin wannan bishiyar, wannan iccen kawai sai ya rage, sai ya kasance ƙarfin da zai wuce na iskan ba zai yi ɓanna ba. Amma in aka bi itace aka sassare, to damuna na zuwa aka fara iska, yanzu za ka ganin kwanna suna ta sarewa. Ka diba ganin duk gidan da kwano ne ya tashi saboda iska, to babu icce bakin gidan. Da akwai itace da za a shuka bakin gidan, bakin gida ne akwai icce ɗaya, biyu, uku da suke kallon gabas ta inda iska ke fitowa, to da kwano ne ba zai kware ba. Ya kasance itacen sun tashi sun yi tsawon kwano ne, duk tsananin iskan da ya zo zai shige cikinsu. Sai ka ga mutane a Ramadana da lokacin zafi an samu wata bishiya, wani icce, an zamna ana shan inuwa. Mutum biyar, mutum 10, in ka tambaye su, cikinsu babu wanda ya taɓa shuka icce ko sau ɗaya. Kaga bai kyauta ba. Cikinsu in ka bincika gidajensu da itace ake ƙuna, ake dafa abinci. Don haka su sun lalata, bima kasabat aidin nas kenan.
Wannan zafin da kuke ji, matarka tana can tana ƙone icce. Sannan kai baka shuka icce ko ɗaya ba, kila gidanka cikin wata ɗaya ana ƙone icce ɗaya. Wannan icce yadda ake dafa ruwan zafi, yadda ake kaza kaza, to kila ana ƙone icce ɗaya a cikin wata. Kai kuma baka taɓa shuka icce cikin rayuwarka ba. Wannan ba daidai ba ne. Allah yana kwaɗaita muna da mu shuka itace. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulunci na kwaɗaita muna mu shuka itace. Allah yana magana cikin suratul Ra'ad, sai ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Duk Allah yana faɗin dalilin zama ne ɗaya, sai ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun. A ƙasa, a cikin ƙasa in ka diba akwai itace da ashuke ɗaya kusa ga ɗaya, ɗaya kusa ga ɗaya. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin, akwai gonaki na inabi, wa zar'un, akwai gonaki na shuka, wa nakhilun, akwai gonaki na dabino, sinwanun wa ghairu sinwanin, wayanda ke fidda biyu biyu, wasu an yi musu aure biyu biyu suke fitowa, wasu ɗaya ɗaya suke fitowa, yusqa bima'in wahidin, da ruwa ɗaya ake shayar da su. Don me? Domin a koya muna shuka itace, a nuna muna yadda cikin hikimomin Allah da iyawar Allah sai kaga ƙasa ko kai ka diba ƙasar da take tsanwa shar, itace sun yi kyawu, ta fi kyawu bisa ga wadda yake faƙo fat. Don haka musulunci na koya muna mu shuka itatuwa ne, wanda yake shuka itatuwa ne yana muna da muna fa'ida a nan duniya ne, ya rage ɗimaman yanayi, a rage zafi, mutane su samu inda in a cikin gida akwai icce. Wani mutum ya gaya mini, ya ce a Ramadana cikin zafi, gida ne wajen mutum 26 ke shan inuwar icce ne. Ya ce wasu sai su haye bisa reshe su zauna, wasu kuma suna ƙasa. Ya ce duk inda ƙafa guda ke tsayawa akwai wani yana shan inuwar icce. To yanzu in waɗannan mutane 26 in duk dukkaninsu kowane ya shuka icce ɗaya gida ne, unguwar gaba ɗaya ba za ta yi zafi ba, unguwar za ta rage zafi. In unguwa kowane gida akwai itace, akwai bishiyoyi an shuka, to ba za ta yi zafi ba. Kamar fadama ce, me yasa ba ta zafi? Saboda itacen da annan shuki ko da yaushe suna shanye zafin, suna shanye zafi, kuma suna shanye iska mai zafi, sannan suna ba da iska mai sanyi, suna ba da yanayi mai kyawu. Kaga haka ya kamata mu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ke cikin Sahih Muslim, ya ce babu wani musulmi da yake shuka icce, babu wani mutum da yake shuka icce ko kuma yake shuka wata shuka, wani tsiro da dabba za ta ci ko ƙwaro ko ɗan adam, face ya kasance lada gare shi. Ya ce yana cikin sadakatul jariya da mutum ke bari abubuwa guda bakwai: mutum ya shuka icce ya bari, ko a sha inuwa ta yi, ko a ci tsiro nai, ko wani ƙwaro ko wata dabba ta ci. Don haka jama'a, mu tashi mu shuka itace. Kowa gida ne ya kasance ya shuka icce ɗaya, biyu, uku. Kowa wajen zama ne, a ma'aikata tai, a wajen kasuwanci ne, sai gari ya yi tsanwa shar, sai gari ya yi sanyi, sai gari ya yi iska, sai ka samu ladar ƙwari. Duk aka samu itace za ka tsuntsaye sun zo sun yi gidaje ciki, sai ka ta samun ladar su baka sani ba, zai shine sanadiyar shigar ka aljanna. Duk aka yi haka sai ka samu ƙwari a kewaye. Akwai wasu ƙwari da sanyi suke so, sai ka samu suna shan inuwa, sai ka samu mutane suna shan inuwa. Kai ma sai ka aza motar ka ta yi sanyi, kai ma sai ka aza mashin ɗinka ya yi sanyi, kai ma sai ka zamna ka ji sanyi, ka ji yanayi ya canza maka zuwa yanayi mai kyawu. Don haka wannan ayat tana cikin abin da ke nuna cewa ɗimamar yanayi daga ayyukan mutane ne. Zaharal fasadu fil barri wal bahri, ɓanna ta auku da yawan zafi da ƙarewar ruwa da narkewar ƙanƙaru da suke ba tekuna sanyi, bima kasabat aidin nasi, domin abin da hannuwan mutane suka yi na sare waɗannan itacen da tadda hayaki. Kun ga ana cewa daga nan zuwa shekara 30 tafe, to za a bar motoci masu amfani da gas da masu amfani da fetur. Za a bar yanzu duniya take tafiya zuwa shekara 30 a sauran duniya, zuwa shekara 20 a Europe gaba ɗaya za a bar. Yanzu haka a duniya in ka je manya-manyan kamfuna irin su Zara, irin su Next, irin su masu yin tufafi da yawa, irin su Primark, ba su da kamfunan yi a ƙasashen Turai, sai dai su je irin Bangladesh, su je irin wasu ƙasashe sai su yi kamfunan su can. Domin me? Domin can kawai irin hayaki ke fita Ya kasance yana ta lalata yanayi, yana ta lalata yanayi. Mutane suna jin zafi, gwamnatota ba su damu ba, ba a damu ba. Irin nan wajenmu sai ka ga wata tiwa tana ta hidda hayaki, duk ta watsa wa kowa ta tahiyarta, kuma kyauta, ba wanda ya isa ya kama ta. A ƙasashen da aka ci gaba ba ta isa ta yi irin waɗannan abubuwan ba. Saboda me? Saboda wannan hayakin ɗaya ya isa ya ƙara ɗimama yanayi. Wannan motar ta saki, waccan motar ta saki. Amma zuwa shekara 30 masu zuwa, ko ma shekara 20 masu zuwa, to duk waɗannan abubuwan za su zama tarihi. Wannan kuma sai ya kasance izina ga ƙasashen da ke yin man fetur, ya kamata su samu wani tattalin arziki daban, domin za a daina amfani da waɗannan abubuwan na man fetur da gas, wanda yake kuma zai rage su kuma inda suke samun kuɗi. To amma suna da hankalin shekara 20, 30 an fara diversifying economy, an fara fitar da hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga. Don haka duk dai abin da ake so, la'allahum yarji'una, domin su dawo. Kaga yadda musulunci yake addressing abubuwa na zamani, yadda yake addressing, Qur'ani yake addressing, ji yadda wannan aya ta yi daidai da wannan climate change. A zuwa gaba za a fassara wata aya da kake ta karatu baka san ma'anarta ba, da wani abu da baka ma san shi ba. Sai an yi wani technology ya zo da wani abu, sai kimiyya ta kai, ashe wata aya tana nan kana ta karatu cikin Suratul An'am baka san ma'anarta ba, ashe wancan abin take faɗi. Wannan na gamewar risala ta Qur'ani da kuma zamanta khalidat kuma talida, har abada take. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan addinin musulunci. Sai Allah ce, "Qul siru fil ardi," ka ce wa mushrikan Makka, ku yi tafiya bayan ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablu, ku yi diba ku ga ya sakamako, ya makoman mutanen da suka kasance kafin ku suka kasance. Ya suka kasance? Da suka yi shirka da Allah, Allah ya halaka su. Da suka saba ma Allah, Allah ya halaka su. Wanda suka yi imani cikin su da manzannin su, sai Allah ya ba su nasara, kamar yadda muka karanto da Adawa da Thamudawa da mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Musa. Kana aktharuhum mushrikina, mafi yawan su mushrikai ne, kuma muka halaka mushrikan, ya kasance cewa rayuwarsu ba ta yi musu amfani ba. Abinda muka ba su na ji da gani da basira duk bai musu amfani ba. Fama aghnat anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati llahi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Haka Allah ya faɗi a cikin Suratul Ahqaf. Don haka abin da ake so ya kasance waɗannan ayoyin da ake karantawa sun zama abubuwan izina, abubuwan lura, abubuwan da ake aiki da su. Sai Allah ya ce, fa aqim wajhaka lid-dini.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
Man kafara.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Sai Allah ce, fa aqim wajhaka lid-dinil qayyim, kai dai ka tsaida fuskar ka ga addini wanda yake tsayayye. Kai idan ka zan baka shirka da Allah, baka kaucewa, kana yin abubuwan da aka umarce ka, kana hannuwa daga abubuwan da aka hane ka. Min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, kafin wani yini ya zo wanda babu makawa fa sai ya zo, babu abin da zai mai da shi. Yinin nan zai zo daga Allah ne. Nan ko ya zama ranar tashi alkiyama ne, ko kuma ya zan ranar yaƙin Badar ne. Sai ya zan wannan ayar tana cikin ayoyin da ke nuni ga yaƙin Badar, cewa yayin hijira za a yi yaƙin Badar. Domin ranar yaƙin Badar, kamar yadda na gaya muku, ita ce ƙaramar alkiyama ga manyan-manyan mushrikan Makka. A ranar Abu Jahal ya haɗu tashi alkiyama, Walid bin Mugira ya haɗu tashi alkiyama, Umayya bin Khalaf ya haɗu tashi alkiyama, manya-manyan sanadidu Quraysh a wannan yini suka haɗu tasu alkiyama. Na gaya muku yaƙin Badar shine matsayin ruwan dufana, shine matsayin ruwan da suka ci Fir'auna, su ne matsayin tsawa da aka ba wasu annabawa da duwatsu, shi ya raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Don haka wasu malamai sun ce min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allahi, wannan ana nuhin ranar yaƙin Badar ne. Don haka ku tsaida fuskar ku ga addini, kuna masu tsayawa inda aka tsaida ku kafin ranar Badar ta zo. In ta zo fa babu makawa, babu wurin komawa daga Allah. Yawma idhin yasaddauna, ranar mutanen za su rabu gida biyu. Don haka ga waɗanda suka ce ranar alkiyama ce ake nuhi a nan, to tafsirin ya fi tsayuwa daidai, domin ranar alkiyama ne mutane za su kasu gida biyu. Na farko, man kafara fa alaihi kufruhu, Duk wanda ya kafirta, kafircin shi yana nan gare shi, don haka zai ɗanɗana kuɗa tai. Wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Duk wanda suka yi aikin ƙwarai, su kuma sun wa kansu shimfiɗa ta jin daɗi. Duk wanda ya haɗu da Allah, ya yi imani, ya yi aikin ƙwarai, to shi ya yi shimfiɗa ta jin daɗi da zai kwanta da ita a aljanna. Shi yawa kai ne shimfiɗa ta jin daɗi wadda zai ɗore a kanta har abada. Sai Allah ya ce liyajziyal ladhina amanu. Ji can sai ya fara faɗin wanda suka kafirta. Da ya ce yawma idhin yasadda'un, ranar mutane za su kasu gida biyu, za su rarrabu. Sai ce man kafara fa alaihi kufuru, sai ya fara faɗin kafirai. Sai ce wanda ya kafirta, kafirci ne na gare shi. Wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Sai aka faɗi mutanen kirki daga baya. Da aka tashi faɗin sakamako, sai aka fara faɗin sakamakon mutanen kirki. Sai Allah ya ce liyajziyal ladhina amanu wa amilus salihati min fadlihi, domin Allah ya saka mu waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai daga falalatai. Kuma can bai faɗi imani ba, sai ya ce man amila salihan fali anfusihim yamhaduna, wanda suka yi aikin ƙwarai ɗai, bai ce suka yi imani ba. Domin me? Aikin ƙwarai baya amfani sai da imani, haka imani baya amfani sai da aikin ƙwarai. Don da mutum wanda ba mumini ba, kamar yadda gaya muku, yayi ta sadaka, mutum da ba mumini bai aka dinga zuwa da shi masallaci, aka dinga, duk muna ganin su, akwai masu haka waɗanda ba su yarda da Allah ba, sai su haɗe, sai su a tafi da su masallaci domin su faranta ma musulmi rai, domin su yi kaza kaza, sai a yi buɗin baki da su, sai a ce an yi buɗin baki da su kuma ba su yi azumi ba da sauransu, ko kuma su yi ma yi azumin, amma in babu imani wannan baya amfani. Don haka wajen faɗin sakamako sai Allah ce liyajziyal ladhina, sai ce amanu wa amilus salihati. Bancin cewa ɗaya can man amila salihan, domin Allah ya saka mu suka yi imani da ayyukan ƙwarai daga falalatai. Innahu la yuhibbul kafirin, su kuma kafirai ya ishe su nasu sakamako ya kasance Allah baya son su. Sai ya ce innahu la yuhibbul kafirina, lalle yadda lamari yake Allah baya son kafirai. Don haka su su san abin da za su huskanta, abin da za su ɗanɗana na azaba. Sai Allah ya ce wa min ayatihi.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Sai Allah ce wa min ayati, yana cikin ayoyin Allah, an yursila riyaha, Allah ya aiko iska, mubashiratin, iska wato ya zo da yawa wanda yake yana bushara ga mutane, da sun ga iska sai su ce ruwa za a yanzu. Ji yanayin da muke ciki ko irin wannan yanayi yana cikin alamu, yana cikin ayoyin Allah. Ga yanan kowa fata yake a yi ruwa, kowa jin daɗi yake yi cewa an yi ruwa, kowa murna yake yi, kowa yanayin yana ba da alamun cewa ga alama ruwa za a yi ko ruwa ake yi a wani waje makwabtanmu yanzu haka. Wa min ayati an yursila riyaha mubashiratin, cikin ayoyin Allah yana aiko iska, iska ya zo yana bushara, wato iskoki su zo, iska ya zo da yawa yana ta bushara, don shi ya zo da jam'i. A Larabci iska yana da jam'i, amma a Hausa iska yana da jam'i? Iska bai da jam'i a Hausa ko? Iska bai da jam'i da Hausa. In ka ce iskoki to ya tashi da iska wadda da ke kaɗawa ya koma aljannu. Don haka nan ya zo a riyahu jam'i na rih mubashiratin, amma da Hausa sai a ce iska ya zo yana bushara. Wal yudhiqakum min rahmatihi, domin Allah ya ɗanɗana muku rahama ta yi. Kika ga yanayin yanzu ba irin yanayin ɗazu ne kafin sallar Juma'a ba ko da muka jiƙe ana huɗu ba. Ina Allah Allah liman ya gama huɗu ba. Duk a jiƙe saboda tsananin zafin rana da sauransu. To amma in yanayi irin haka yake, kaga sai a yi shimfiɗa waje, sai kowa ya shimfiɗa waje ya zauna kawai. Irin lokacin Juma'a ne irin haka, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wal yudhiqakum min rahmatihi, domin Allah ya ɗanɗana muku rahama ta yi. Walitajriyal fulku bi amrihi, yana daga cikin ayoyin Allah jirgin ruwa yayi tafiya da lamari nai. Jirgin ruwa ya ishe ka sanin ikon Allah. Jirgin ruwa ya ɗauko abubuwa masu nauyi, ya ɗauko mutane kuma ya zan bai nutse ba. Ya ɗauko mutane ya zan bai nutse ba, mutane masu nauyi. Me Allah ya ce game da jirgin Annabi Nuhu a cikin suratu Yasin? Ya ce, wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Jirgin ruwa wanda yake ɗauka kayan nauyi masu yawa. Usluk fiha min kullin zawjayn ithnayn. Jirgin ruwa na lokacin Annabi Nuhu tun wancan lokacin ya ɗauki kowane irin nau'i na abu biyu.
Shanu biyu, raƙumai biyu, awaki biyu, tumaki biyu, ya ɗauki giwaye biyu, zakuna biyu, ɓaunaye guda biyu. Kaga mashhun mai ɗauka abin nauyi ne, kowane irin nau'in abu ya ɗauka guda biyu. Yanzu jirage irin na yanzu da ake yi masu tsananin, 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 tsananin ɗaukar kaya. Akwai jiragen da su ɗauke ku da kai da ku da motar ku gaba ɗaya ku ta tafiya da motocin ku. Wata na fito daga London zuwa Paris, aka kawo sai an biyo ta ruwa da mota ne, bus guda doguwa, amma haka bus bus in ka tsinka baka ganin ƙarshen inda suke da yadda dai ka san wani dogon traffic, amma duk motocin suna shigewa, za su shiga cikin jirgin ruwa ne kuma ya girgiza ya tashi ya tafiya. Kaga iyakar sanin cewa ikon Allah ne, babu wani abu da za a iya riƙe su a haka, amma ikon Allah ne sai ya riƙe su ya kasance sun yi ta tafiya. Don shi jirgin ruwa kuma yau duk mafi yawan kayan da ake kawo ta teku, in ka je Lagos duk jirgin ruwa ne. Shi yake danƙar shinkafa da ake shigowa da ita da ƙasashen waje, shi yake ɗauko motoci da ake hitowa da su da ƙasashen waje, shi yake ɗauko katakaiye da ake zuwa da su da ƙasashen waje, shi yake ɗauko duk wani abin nauyi da ake shigowa da su. Akwai masu shigowa da siminti a ƙasa, abu mai nauyi kuma duk ya shigo cikin jirgin ruwa, ya ɗauko mutane, ya ɗauko abincinsu, ya ɗauko kwantenoni cike da kayayyaki da aka ɗauko daga ko'ina. To duk wannan yana cikin ayoyi ne na Allah. Don shi in ya ga damar ya nutse, ko ya kai Titanic zai nutse. Komi tanadin da ake mai, komi girman da ake mai, in Allah ya kaddara ya nutse sai ya nutse. Sai Allah ce wali tabtagu min fadlihi, kuma ana yi muku haka ne domin ku nema daga falalar Allah. Yanzu jirgin ruwa, kayan da ake kawo wa Najeriya ta hanyar jirgin ruwa babu ta hanyar da ake kawo su, duk kowa ya nema ta falala ta yi. Na ake ta shigowa da kaya, ake ta sauke kwantenoni, ake ta sauke kwantenoni ta teku ta Lagos, ai ta sauke kwantenoni. Kayan da ake shigowa da su ta jirgin sama da kayan da ake shigowa da su ta buɗaɗɗen boda duk ba su kai yawan wanda ake shigowa da su ta jirgin ruwa ba. Baka ainihi ta nan ake neman falalar Allah, ta nan ake ta neman abinci. Mutane wasu su sauke su 'yan dako ne, wasu su adda kayan su kawo, wasu su biya haraji, gwamnati ta samu harajin nan ta yi tituna, gwamnati ta samu harajin nan ta yi albashi. Wali tabtagu min fadlihi, don an yi haka ne domin ku nemi falalar Allah. Wali tabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkuruna, kuma ko da za ku gode ma Allah, ku dibi waɗannan ni'imomin nashi sai ku bauta mai shi kadai, ku gode mai shi kadai, domin shi yayi haka shi kadai, shi ya halicce ku shi kadai. Duk ji ayoyin da ke cikin surorin Makka idan suke jan mu ga tauhidin rububiyya zuwa tauhidin uluhiyya. Tauhidin rububiyya shine musan Allah ya yi mu, musan Allah ya halittan muna, Allah ya yi muna arziki, Allah ke jujjuya lamura, Allah ke tadbirin lamura, Allah ke sa jirgin ruwa ya tafi, Allah ke saukar da ruwa. Sai ya ce wa la'allakum tashkuruna, shine tauhidin uluhiyya. Duk in kun ka fahimci shi ke yin halitta, to yanzu kuma sai a bauta mai shi kadai, baya da abokin tarayya. Wannan duk shine a saƙon da a cikin surorin Makka. Sai Allah ya ce wala qad arsalna min qablika.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Sai Allah ya ci gaba da magana da mutanen Makka ne har yanzu, ya jawo hankalinsu bayan ya gaya musu kudura ta yi, bayan ya gaya musu iko ne da rububiyya ta da ya kamata jawo su zuwa uluhiyya ta yi, sai kuma ya ba su misalan mutanen da suka wuce. In kun kula, wannan sura gaba ɗaya abin da a cikin wa'annan ayoyin ne take koya mu guda biyu. Daga a nuna man mutane ƙudurar Allah da iko ne da abin da ya yi, a jawo su don haka su bauta mai shi kaɗai, sai a ba da misali da mutanen da suka wuce. Tun suratul Ankabut zuwa yanzu su an misalan da ake ta ba mu. Sai Allah ya ce wala qad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim, haƙiƙa mun aika kafin kai, mun aika wasu manzanni zuwa ga mutanensu, faja'uhum bil bayyinati, sai wa'annan manzannin suka zo ma wa'annan mutanen da ayoyi bayyanannu, sai ba su yi imani ba, ko suka kasu gida biyu. Fantaqamna min alladhina ajramu, sai muka rama, sai muka yi ramuwa, sai muka yi sakamako, mummunan sakamako daga waɗanda suka yi ijrami, waɗanda suka saba, waɗanda suka kauce, waɗanda suka ƙi bin ayoyinmu, waɗanda suka yi ɓanna, waɗanda suka zama mujrimai maɓannata, sai muka yi ramuwa gare su, wata muka yi musu, muka saka musu da mummunan aikin da suka yi. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, su kuma sashe ɗaya mu'minai Wajibi ne, haƙƙi ne akan mu, za mu nasartar da su. Wasu malamai sun ce wannan ayan ma tana cikin ayoyin da ke magana game da yaƙin Badar. Tana nuni cewa fa an aiko su al'ummomi kafin ku da suka kauce, suka ƙi biya, to kun ji abin da muka yi musu, kuma yana nan tafe za mu yi muku ranar Badar. Domin ranar Badar abin da aka yi, fantaqamna minal ladhina ajramu, muka yi intiƙami, muka yi ramuwa ga waɗanda suka yi ijrami. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, kuma ya zan wajibi akan mu muka nasantar da mu'minai waɗanda ke su ne mutanen da suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka take duniya da lahira. Kun gane ya zo fantaqamna, Allah ya ce muka yi ramuwa. Yana ɗaya daga cikin a sunan Allah Almuntaqimu bai inganta cikin hadisai ba a ce ma Allah Almuntaqimu, amma ya zo da siffofi. Domin ka ce ma Allah Almuntaqimu, to kullum ramuwa yake yi, kuma Allah yana yafewa da yawa, ba ko da yaushe yake kamawa ba. Ai mutanen da suka hito yaƙin Badar, wasunsu ba a kashe su ba, wasunsu ba a raunata su ba, wasunsu ba a jikkata su ba, wasunsu ma sun musulunta, sun karɓi addinin musulunci. Allah ba ko da yaushe ba, kamar da ya ce wa ya'fu an kathir, yana yafe abubuwa da yawa, yana yafe abubuwa da yawa, an yi laifi yana yafewa da yawa. Don haka ya zan bai zo da Almuntaqimu ba a cikin Qur'ani da kiran Allah, bai zo da Almuntaqimu ba a cikin hadisai, amma ya zo a siffofi. Wani lokaci Allah yana intiƙami. Don haka bai inganta ba sunan Allah Almuntaqimu. Wannan hadisin da ya zo na Asma'ullahi Husna 99, dama mun san bai inganta ba. To cikin su akwai irin su Almuntaqimu, akwai irin su As-Saburu, akwai irin su Ar-Rashidu, wanda yake dukkaninsu ba su da inganci a cikin Qur'ani, ba su zo a matsayin suna ba, sai dai a matsayin sifa. Sannan kuma cikin hadisai ingantattu ba su inganta ba. Cikinsu akwai wannan Almuntaqimu, sai dai siffa haka. Kuma kamar yadda muku bayani, ba ko da yaushe Allah yake intiƙami ba. Sai Allah ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Wa in kanu.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Sai Allah ya ce Allahu alladhi yursilu riyaha, Allah shi ke koro iska, Allah shi ke aiko iska. Wannan iska ba irin wannan wanda muke shaƙa ba, na sama wanda ke tafiyar da, kamar yadda zai ba mu labari, fatuthiru sahaban, sai iskan sai ya koro girgije, sai sama sai ga girgije yana ta gudu, yana ta tafiya, iska ya koro shi. Fayabsutuhu fis sama'i kaifa yasha'u, sai Allah ya shimfiɗa hadarin a sama yadda ya ga dama. Wa yaj'aluhu kisafa, sai ka gan shi guntu guntu ko ina, ka diba gabas hadari, yamma hadari, ko ina ya game gari. Fataral wadqa yakhruju min khilalihi, sai kaga ruwan sama yana fitowa daga cikin girgijin. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan Allah ya saukar da ruwa ga waɗanda ya ga dama cikin bayi ne daga wannan hadari, idza hum yastabshirun, sai su dinga bushara, suna jin daɗi, a dinga fita gona, a dinga jin cewa shukar da aka yi za ta fito, a dinga cewa abinci zai yi sauƙi, a dinga cewa rayuwa za ta samu sauƙi. In azumi aka yi, a ce za a samu sanyi saboda ƙasa ta jiƙa. Shine idza hum yastabshiruna, sai mutane su dinga bushara, sashen suna ba sashen su bushara. Wa in kanu min qablu an yunazzala alaihim, ko da yake ya kasance kafin a saukar musu da wannan ruwan, min qablihi la mublisina, sun yanke tsammani, sun shiga wahala, sun shiga tsanani, sun ji zafi, sun yanke tsammanin tsirransu zai fito. Kila wani yayi shuka yana tsammanin ta mutu a cikin ƙasa, wani yana ganin lokacin da ya kamata a yi ruwa har yanzu ba a fara ruwa ba, sai shuka ta yi latti. Shine wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim, ko da yake sun kasance kafin a saukar musu waɗannan ruwa, min qablihi la mublisina, sun yanke tsammanin cewa za a saukar da ruwa. Fanzur ila athari rahmatillah. Muna lokaci, ko lokaci yayi? To a nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada tai. Wanda muka yi kuskure, Allah ya shafe cikin littattafanmu, ya shafe shi cikin zukatanmu. Muna tsayawa ne da wuri domin an ce akwai tambayoyi da yawa da suka taru. Ya kamata a ba da fiye da minti 10 wajen ansa tambayoyin domin a samu ansa tambaya Allah aƙalla biyar zuwa 10. Ai, mu ga akwai tambayoyi da muke ansawa. Kafin nan akwai taimakon marayu da muke son mu tunatar suwa. Jiya mun fara nema, ana nan ana ta nema.
Don haka yau ba za a tashi a nema kamar yadda aka nema jiya ba, kila za a ba da kwana 2 ko, amma dai wanda ya zo da shi, wayanda muka faɗi a baiwa suna nan ana iya ba su. Kuma ko a nan masallacin ana iya kawowa a samu Malam Yusuf ko a samu ciyaman ɗin masallaci a bashi. Kuma waɗanda muka ambata kowa unguwarsu, Malam Hassan, Malam Sama'ila, Malam Sirajo, Malam Munir da Malam Bashir Ɗanƙane da Malam Usman Wamako, duk wanda ya gansu yana iya ba su ko ina. Muna nan muna ansa, ana ansa kuɗi, ana ansa tufafi waɗanda ba su ji jiki ba. Muna fata Allah ya ba da ikon taimakawa.
Wannan ya ce, assalamu alaikum.
Salamu alaikum suke rubuta ko karanta salamu alaikum?
Assalamu alaikum.
Ta yayi kyau.
Allah ya
Ko sun rubuta salamu alaikum, kai ka dinga karanta assalamu alaikum, kaji? Yayi.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya da ikhlasi. Malam, idan mace ba ta da lafiya, idan mace ba ta da lafiya, tana da iskoki, har tana faɗuwa, ya halatta ta riƙa zuwa wajen malamai amsar magani, ana ba ta hayaƙi da na turare da na wanka?
Eh, ya halatta, in dai hayaƙin nan ba na shirka ba ne. Shi magani akwai na sha, akwai na shafawa, haka ya gada. Ko asibiti ka je ana baka na sha, ana baka na shafawa. Kaga cewa ba ta da lafiya kuma ta je wajen neman magani, to mutum namiji in bai da lafiya yana zuwa wajen neman magani. Me yasa mace in ba ta lafiya ba ta zuwa wajen neman magani? Kawai dai ta yi anniya kada a bata abin da ya shafi na 'yan bori da aljannu ko masu shirka ko masu tsibbu ko masu abin da bai dace ba. Amma magani masu aljannu akwai hayakin da suke bai, akwai hayakin da aljannu ba sa so, ko irin waɗannan aljannu ba su so. Don haka ana yin na hayaki, ana yin na shafawa. Wannan maganin shafawa kowa ya san ana yi ne. Ko musulunci, Annabi sassan cikin addu'o'i ya zo da na shafawa, a karanta, a haɗe hannu, a tofa, a shafa. Don haka magani da na asalin shafawa ya taso, ana shafawa, ana sha, ana hayaki. Yana halatta in dai waɗannan malaman, malaman Ahlus sunna ne, wayanda suka san magani ne, ko kuma malaman magani ne, ba dole sai malamin Ahlus sunna ba. In malamin magani ne ko kahiri ne, asibiti ko kahiri ana zuwa inda shi ke ba da magani. Haka in dai zan malamin maganin ne, ya san magani, to ko wani iri ne ana zuwa ya ba da magani a yi amfani da shi, ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, menene? Malam, mu ne muke khamsu salawatu, sai aka yi baki.
Khamsu salawati.
Eh, khamsu salawatu ya rubuta. To, khamsu salawati mudafun. Khamsu salawati. Sai aka yi baki matafiya suna yin kasaru. Sai limamin mu ya sanya ɗaya daga cikinsu ya ba mu sallah, kuma su kasaru suke yi a sallar isha'i, sai muka bi su. Yaya hukuncin sallar mu?
Sallar ku daidai take. Mai cikawa yana biyan mai ƙasaru, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Makka haka ya yi, shi yake ba da sallah. In za a tadda sallah sai ya ce, "Atimmu ya ahla Makka fa inna qaumun safar." Ya ce, "Ya ku mutanen Makka, ku cika sallar ku, mu mutane muke matafiya." Don haka idan mai cika sallah ya bi mai ƙasaru, to zai cika, in mai ƙasaru ya gama raka'a biyu, sai mai cika sallah ya tashi ya cika, sai ya tashi ya cika sallah tai. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, yawancin mu mata muna alwala a banɗaki, toilet. Ko mun samu mu yi bismillah kafin fara alwala a banɗakin?
Wanda ke alwala a banɗaki, musamman irin wannan na zamani wanda yake ba a ganin najasa, an yi ga an yi flushing, najasa ta tafiyarta, an ta tafiyarta, to yana ambaton sunan Allah. Kuma wasu malamai suna cewa in zai ambaci sunan Allah, sai kai ya ambaci, sai ya ambace shi a asirce ba a bayyane ba. Ana bismillah, suka ce bismillah kai ta asirce, amma dai ana yi in za a alwala. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Tambaya ta ita ce, akan yi itikafi wata ɗaya, shin ko ya halatta a sunna?
Ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi kwana 20 na azumi, ka ya halatta, ya tabbata kai ya inganta ya yi itikafi kwana 10 na ƙarshe. Babu ƙayyadewa da lokacin da ake itikafi. Ana iya itikafi wata ɗaya, babu laifi. Idan dai itikafin wata ɗaya zai sa ka samu sallar ka ta Juma'a. Yana itikafi a masallacin Juma'a ne, zaka dinga samun sallolin Juma'a, zaka yi itikafin ka wata ɗaya, babu iskali. Zaka yi itikafi kwana 20, zaka yi itikafi kwana 10, zaka yi itikafi dare ɗaya da yini ɗaya. Akwai hadisi Sayyidina Umar ya ce mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Allah alwashin zai itikafi lokacin jahiliya na yini ɗaya da dare ɗaya. Annabi ya ce, "Aufi bi nadharika, ka cika alwashinka." Don haka itikafi inda Hanafiya ma Babu karanci ne. Su inda Hanafiya, in ka shiga masallaci ka ɗauko wani abu, kana shiga da niyyar itikafi, in ka fito ka fito. Su ya da wannan mazhaba, in ka shigo hamsu salawati na kullum ma kana shigo da niyyar itikafi, dan zaman da za ka yi sai ya zama itikafi ne kai. In ka tashi fita, ka fita, ka fita itikafi. Amma dai kauli mafi inganci, itikafi yana buƙatar lokaci kamar yini da dare, yana buƙatar azumi ya fi inganta. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Malam, idan mutum ya cire zakkar kuɗi ko amfanin gona a nan Bauchi State, shin zai iya kaiwa Kano ko Gombe a matsayin zakka, ko a Bauchi kawai zai ba da ita?
Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'adh, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikai zuwa Yaman, sai ya ce wa sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Akwai zakka da zaka anso daga mawadatansu ka mai da ita ga talakawansu. Akan wannan hadisin wasu malamai suna ganin cewa zakka sai wannan garin ake aje ta. Wasu kuma sun mai fassara tu'khadhu min aghniyaihim, ana ansarta ga mawadatan musulmi, wa turaddu ala fuqara'ihim, ana maishe ta ga talakawansu. Amma abin da yafi, idan akwai mabukata tare da kai a inda kake, to baka fidda ita zuwa wani waje, sai in zaka fidda wani sashen ta ne. Mutum ne yake zaune a wani jiha, sai kasance yan uwan shi na jini suna wani jiha, ya fidda zakka, sai a ce ya ba talakawan da annan, babu laifi in ya ɗibi wani abu ya kai ta wani wuri, babu laifi in ya ɗibi wani abu ya kai wani wuri. Amma asali zakka ka ba mutanen garinku. To amma in ka kwashe gaba ɗaya baka ba mutanen garinku ba, ka ba talakawan wani gari, tayi, tayi. Wannan bai cikin abin da ke hana zakkar ta yi, amma sai dai baka kyauta ba, baka yi yadda ya kamata ba. Don haka in tana da yawa, kana da wasu yan uwa ko wasu in tana da yawa ko kaɗan ce, mutanen da kuke tare da su gaba ɗaya sun wadata, to yana halatta a ɗauke ta a kai ta wani gari. Idan tana da yawa kuma mutanen da a garinku suna buƙata, akwai wasu suna buƙata a wani gari, ko kuna da yan uwantaka da su, to ana rabawa, ka aje rabi nan, ka ɗauke saura ka kai can wancan garin. Wallahu ta'ala.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, shin malam, ya halatta in bar masallacin kusa da gidanmu na je na gaba, domin wancan masallacin suna ba da wurudai bayan wurudai bayan sallah wanda ba su dace da sunna ba? Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin mace mai family planning wadda ta samu rikicewar al'ada ta yadda jini zai zo bayan kwanaki kaɗan sai ya dawo? Shin za ta daina sallah da azumi ne ko kuwa ya za ta yi?
Macin da ta yi family planning, ta sa roba, ta sa implant, ta sa wani abu, jininta ya barkace, yadda take shine idan da jininta kwana 5 ne, sai yanzu ya koma kwana 7, to za ta tsaya kwana 7. Ya koma kwana 8, za ta tsaya kwana 8. Ya koma kwana 10, za ta tsaya kwana 10. Me yasa? Duk lokacin da wani abu ya auku yana sa jini ya barkace. Cikin abin da ke sa jini ya barkace shine akwai rashin lafiya, akwai haihuwa, akwai tsoro, akwai wannan family planning da ake yi. Akwai wasu abubuwa da suke samun mutane su canza ɗabi'ar ɗan adam.
Akwai yunwa, akwai yanayi, akwai wani lokaci akwai ma barin wani gari zuwa wani gari, samun wani canji da wani kiɗuwa a rayuwa yakan iya sa jinin haila ya rage kwanaki ne ko su ƙaru. To yanzu muna magana ga masu family planning, suke yawan tambaya, shine mafi yawan abin da ke canza jinin haila yanzu. Idan jinin ki da abin da yake yi shine kwana 5, yanzu bayan kin sa roba, bayan kin yi allura, bayan wani abu, sai koma kwana 7, to kwana 7 baki sallah, kwana 8, kwana 10, kwana 11, to za ki tsaya bai sallah muddin bai wuce aktharul haid ba. A masu cewa aktharul haid kuma a haila ba za ka iya dabtin masail ba sai ka ɗauki aktharul haid. Idan bai wuce kwana 15 ba sai ki tsaya nan. Idan ya wuce kwana 15, jini ne yake zo miki saboda kin yi family planning, sai kasance kwana 25 yake miki, duk wata yake zuba. To yanzu ba za ki tsaya kwanan ki 5 kawai na farko wanda ki saba. In duk jinin da yake ya wuce ya kai wata ɗaya ko ya kusa kai wata, to za ki tsaya waɗancan kwanakin 5. Ba mun ce in kwana 7 ya kai ba yanzu 7 za ki tsaya, ko in 8, in 10. To yanzu in ya wuce ya kai wata ɗaya, kullum zuba yake, ko ya kusa kai wata, to za ki dawo kwanakinki da kika saba yi, kwana 5 kike yi. Idan tafiya yake yana dawowa, yana wasa, sai ya tafi ya dawo, sai ya tafi ya dawo, sai ki kidanye kwanakin da ki saba haila, cikin su kwana 5 ki saba haila. Don haka waɗanda suka zo cikin waɗannan kwanakin 5 sai ki tsaye da su haila. In ki tsaye da su haila, idan tafiya yake ya dawo, to in ki cika da wasu, misali ya yi kwana 3 sai ya ɗoke, sai bayan kwana 2 sai koma dawowa, sai ya yi kwana 2, to kin haɗa 5, saura sai ki wanka, sai ki yi wanka, sai ki ci gaba da sallah. Sai kasance kin haɗa waɗannan, kin tsaya al'adarki. A'a, abin da yake miki shine na zo miki wata ɗaya yake zo miki, to amma a ciki kina iya gane wanda a jinin haila, akwai alamun da yake zo miki na haila. To wannan lokaci in ya kai 7, in ya kai 8, in ya kai 10, to za ki tsaya ga wanda ya baki alamun jinin haila. Abin da yake miki wata ɗaya yake miki gaba ɗaya, har yanzu wani hali ne, wata ɗaya yake miki gaba ɗaya, amma ke manci kwana nawa kike yi a can baya? Na manta kwata-kwata, ban sani ba kwana 5 ne nake ko kwana 6 ne ko kwana 7 kafin in yi family planning. Yanzu kuma ga wata ɗaya yake zo min, sai mu ce ki tsaya kwana 6 ko kwana 7. Kina da zaɓi ki tsaya kwana 6 ko kwana 7, kamar yadda Annabi sassa ya ba Hamna zaɓi. Sai ki tsaya kwana 6 ko kwana 7 waɗanda kin zaɓa, sauran kuma sai ki yi wanka, ki yi sallah, ki ci gaba da tafiyar da lalurorinki. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, shin ko mutum ya samu ya yi addu'a da Hausa a cikin sallar tarawihi? Sannan idan an idar da tarawihi, shin azkar ɗin da ake yi a sallar farilla ne mutum zai yi, ko kuma akwai wani azkar keɓantacce ga tarawihi?
Idan mutum yana sallar tarawih ko yana sallah, zai iya addu'a da wani yare da ba yaren Larabci ba? Akwai sabanin malamai guda biyu. Wasu malamai suna ganin cewa ba a yi sallah Balarabiya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk zai koyar da ita da Larabci ya koyar da ita. Wayanda ma a lokacin ba Larabawa ba, ba a ruwaito Annabi ya yadda sun yi da yaren su ba, gaba ɗaya da Larabci suka yi. Don haka wannan mazhabar ta fi ƙarfi ta hanyar dalili da tsira aslam. Wannan mazhabar aslam, idan ya kasance cewa dukkanin azkar ɗinka da komai cikin sallah da Larabci kake yi, lalle da Larabci aka koyar da ita. Akwai malaman da ke ganin cewa kana iya yi da kowane yare. Dalilin su shine hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim da Annabi sassan ya koyar da addu'o'i bayan mutum ya gama tahiya, sai ya ce thumma liyatakhayyar min ad-du'a'i a ajabahu ilayhi, sannan mutum ya zabi addu'ar da ta fi burge shi. Suka ce to in baka jin Larabci, addu'ar da take burge ka bukatunka da wani yare ne, don haka zaka iya yi da wannan yaren. In mutum ya yi addu'a da wani yare cikin sallah ba ta ɓace ba, sai dai na fi ganin aslam wanda ya fi tsira mutum ya tsaya ya yi addu'o'i ne cikin sallah, musamman ta farilla, da Larabci. Imamu Ahmad bin Hanbal yana cewa ya fi son cikin sallah mutum ma ya yi addu'o'in da suka zo cikin Qur'ani ko hadisi. Misali ko da Larabcin, maimakon ka haɗa Larabcin ka Allahumma wa sayyara, Allahumma wal dabbaba da mashin da mota, ya fi su kai rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya fi su kai addu'o'in da suka zo cikin Qur'ani ko wanda suka fi tuzgo cikin hadisi. Sai kasance sallar ka ka batta gaba ɗaya abin da ya tuzgo ne, baka da wani naka ƙari. Qur'ani ka karanta, kabbarori ka yi cikin sujuda da ruku'i, addu'o'in da Annabi ya koyar ko wanda suka zo cikin Qur'ani. In ka yi haka aslam, sallar ka tafi tafiya daidai, kuma wannan ba ta da saɓani inda kowa ta yi.
In ka yi da Hausa ko ka yi da wani yare ne, wasu ke sabon saɓani cewa abin da ka yi daidai ne ko ba daidai ba ne, amma shi ma akwai sallarka. In ka gama sallar tarawih, me kake karantawa? Da yawa mutane suka je sun gama sallar tarawih suna astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. A'a, astaghfirullah ana yin ta ne ya gama sallar farilla. Ya gama sallar nafila, abin da ake yi subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Akwai ƙarin rabbil mala'ikati war ruhi na ƙarshe. Amma ba ko da yaushe ake rabbil mala'ikati war ruhi ba, ana iya tsayawa subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus so uku. Wannan ita ake yi an gama wuturi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce
Kuma da ce ɗazu na ce nafila, abin da nake ne wuturi. Nafila mutlaka ba ta da azkar. Misali yanzu da zaka zo kawai bayan azhar kai raka'a biyu ka gama, babu istighfari, babu subhanal malikil quddus. Subhanal malikil quddus ana yi ne an gama sallar tarawih ko an gama qiyamul laili ko an gama tahajjud, sallar dare an yi wuturi an gama ake subhanal malikil quddus. Ba nafila mutlaka ba, nafila mutlaka ba ta da azkar. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum. Malam, idan mutum ya yi ƙiyamun laili a cikin jam'i da ya yi shi kaɗai, wanne ya fi falala?
Ɗayyib, kamar yadda ni faɗi, na taɓa ansa irin wannan tambaya a baya. A ƙiyamun laili, in ka ce ƙiyamun laili sallar dare ta ko da yaushe, mutum ya yi ta cikin gida ta fi ya yi ta masallaci. Domin Annabi sallallahu alaihi ya ce sallar mutum a cikin gida ne ta fi lada illal maktuba, face wadda aka farlanta. Kuma a cikin gida ma yana halatta a yi jam'i. Akwai hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi yana sallar dare, Abdullah bin Abbas ya zo ya shiga aka yi sallah tare da shi. Wata Annabi sallallahu alaihi yana sallah ya kasance da Annabi da Abdullah bin Abbas da Maimuna, duk sun bi shi sallah. Ana sallar dare jam'i ba ta da iskali, amma yin ta gida yafi, kuma yin ta gida yafi, kuma asali shine ana yin ta ɗaiɗaiku. Amma a Ramadana kake nufi kila, wasu malamai suna ganin yin ta masallaci yafi, saboda sha'ira ce min sha'irillah, alamu ce cikin alamun musulunci, alamu ne cikin alamun Ramadana, abin da ke ƙara ƙarfin gwiwa ne, abin da ke musamman wasu da yawa da ke yi in suka yi su ɗaya ba za su iya yi ba. In ka ce kowa ya gida shi kaɗai, mutane da yawa ba za su iya yi ba, ko kuma ba zai iya tsawaita ta ba in yadda ake tsawaitawa a masallaci. Amma wanda ya yi a gida lafiya lau akwai ta, wanda ya yi a masallaci lafiya lau akwai ta. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum. Malam, ya hukuncin mijin da ya saki matarsa saki uku kuma ya dawo ya ce ma iyayenta saki biyu ne?
Idan namiji ya saki mata ta saki ya ce saki biyu yayi, tunda shi bai da ai saki uku ba ko? Idan namiji ya ce saki biyu yayi, mata ta ce saki uku ta yi, maganar wa za a ɗauka? Maganar miji ake ɗauka, maganar miji ake ɗauka, sai in ta kawo shaidu. Domin asali shine biyu. Dalilin uku ita ke iddi'ai, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Don haka za a ce ki kawo shaidu, kin yi recording ɗin shi, a voice note ne ya tura miki, a text message ne ya tura miki, a chatting ne ya tura miki, ki kawo a gani. In aka kawo aka gani to shaidu ya tabbata, to yanzu ya yi amfani da shaidu. Amma ba ta da shaidu, bai da shaidu, sai dai a bashi rantsuwa kawai ya ce to alƙawlu qawluhu, maganar miji ake kula da ita ba maganar mata ba. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce assalamu alaikum. Malam, ya hukuncin rage shekarun haihuwa wajen ɗaukar aiki?
Algushu ne, kowa ya sai algushu ne. Akwai wasu tambayoyi da ya yi min sai in ce kai wani mutum ya kira ni sai ce to kai dan me ka kira ni wannan abin? Ba iri da kake kira ba, ni fa ban cewa abin da ba doka ba. Duk abin da aka tsara aka ce doka ne, dokar da gwamnati ta tsara, dokar da aka tsara a gari, in dai ba ta saba dokar Allah ba, ni wa biha addinullah, ni da ita nike bauta ma Allah. Da haka idan don me zaka rage shekarunka na aiki, don me zaka rage shekarunka na haihuwa? Domin gudun talauci, don son ka daɗe. Na taɓa ba wani shawara haka, mace ce muna NYSC, na sha baku labari. Ta ce min in ƙara shekara, in rage shekara 2 kaza kaza, domin zan yi shekara 35 ina aiki in kaza, ta kawo wannan falsafar. Sai ni kuma a matsayina na miskini wanda na aza kowa duk ɗaya ake tunani, sai na ce mi an na rage shekaru in kin mutu kafin wannan lokacin? Ta ce God forbid. Tun sannan bata koma min magana ba, ta sa cikin blacklist. Ya za a iya ce ta mutu kafin shekara 30, ta kai shekara 35? Na aza irin mu ne duk musulmi ne, ce duk nan babu wanda ke da tabbas zai kai gida. Kun ji haushi na da Allah? Duk kusa haka ne ko? Ba ta ne muku fatan mutuwa ba, amma a matsayin ku na musulmi kun san cikin ku babu mai tabbacin zai kai gobe. Duk kusa ku ce gaskiya ne. Da ka ce musulmi haka zai ce lalle gaskiya ne. Kun ba shi zai sa ya mutu ba, amma su da yake suna da wannan tunanin, tunan na ce bata san ko za ta kai shekara 35 ba, don haka har da haka da mai suwa cewa God forbid, abin da ya kowa gare ni, back to sender. To wallahi musta'an, baya halatta mutum ya rage shekaru ne na haihuwa.
Domin buƙatar wani. Allah ke azzitawa, ko baka rage shekarunka ba, abin da Allah ya kaddaro maka zai same ka. Wallahu ta'ala. Ba a yi irin wannan tambayoyi. Duk abin da ka san saba ma doka ne da an san albashi babu. In kana da wata shubha haka, ko ka san mai baka fatawa mai sauƙi sauƙi, ko wanda yake rebellion ko yake shortcut, ka je ka yi mai. Amma dai ni in ka yi mini, zan baka daidai fatawa daidai da tsari yake na gwamnati na tafiyar da lamura, domin wa'annan tsarin na yadda da su muddin ba su saba ma littafin Allah ko sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin an kawo su ne domin maslaha. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, muna tafiya da mota, ni ke tukawa, ni ke tuka motar. Tambaya ta ita ce, muna tafiya da mota, ni ke tukawa, sai wani mai mota ya bugi motar mu, sai ɗaya daga cikinmu ya mutu. To malam, da ni da wancan wa zai yi azumi?
Ai na farko abin da ke faɗi duk aka mai irin wannan tambayoyin, haɗarin mota, faɗin wanda adda gaskiya sai hukuma, sai Road safety, su za su zo su diba su gani su ce ga wanda adda gaskiya. In kana tafiya misali ya zo ya buge ka, zai yi titi ne da ya kamata a yi tafiya 120, ka dinga tafiya 40, shi kuma ya taho 120, ya halatta ya tafiya a wannan titin 120, ya buge ka, kai ya baka da gaskiya. Ba ko da yaushe an buge ka ba ne kai ya baka da gaskiya. Don haka babu mai iya gane abubuwan haɗari cewa kai adda gaskiya ko ba kai adda gaskiya ba sai hukuma. Don shi Saudi Arabia ya an yi accident, mota ta bugi mota, babu mai ɗaga mota ta, babu mai yi, sai murur sun zo, 'yan sanda, traffic police sun zo, sai su diba su auna su ce wannan adda gaskiya, wani abai da gaskiya. Muddin ba irin haka aka samu ba, to babu tabbas ɗin cewa ga wanda adda gaskiya. Don haka ban iya baka fatawa wanda zai azumi sai in hukuma ta shiga ta bincika wanda adda gaskiya, wanda bai da gaskiya shi zai azumi. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.